Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na FCE. To malam, ashi ai mana 'yan matashiya.
Anya ko wannan abun ba wata? Suna a rarrabe?
Mantawa ne. Mantawa ne.
To ai shi kenan. To kamar assalamu alaikum a karo na biyu, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin yau ran Talata da mun ware shi muka ce tattauna abin da ya shafi zawarawa za a yi. To amma kafin mu tattauna ɗin shine muka ce su ɗin su suwaye zawarawa. Shine muka rarraba su gida uku. Wani ɗan iya ya zo har gida ya gayan ai wai sun zama huɗu. Kin san mu da farko kawai wacce mijinta ya mutu, da wacce aurenta ya mutu, da wacce ta yi nauyin aure.
Ya mutu, kuma aurenta ya mutu, Aure haka.
Ita ma ta yi nauyin aure, kin ga a haƙiƙani ba bazawara ba ce.
Ba bazawara ba ce.
Amma dai yanayin da take ciki ɗin yana alaƙa da na bazawarar. Yanayin da al'umma suke kallonta, wataran har ma mace takan gwammace ta yi auren ko na kwana 2 ne ta Takan fi mutunci a idon mutane da magana.
Ta fito.
Saboda muna cikin wata irin al'umma mara tarbiyya malam.
Wallahi.
Wallahi in aka tashi wani yana wata magana, Allah ya miki albarka.
Mai shiga abin da ba ruwanka. Kana da taka matsalar kana hango ta wani.
Sai ki rasa wai in ji babanmu yana cewa wai da mutum zai zo wasu garuruwan namu ƙarfe 9 na safe ya tafi kafin 1 ba zai zaci garin musulmai ba ne. Ya ga yadda ake furta kalamai, yadda kowa bai iya tantance maganar da zai faɗa. Maganar nan fa da muke raina Anty Lami, illar ta fa ta kai illa. Wallahi akwai maganar da wani za ka gaya mata da wasa. Da wasa. Amma in ya tafi wani ba zai iya bacci ba, wata ba za ta iya bacci ba. Wata ta zo idan ce ita ce ta samo wa kanta, ta yi wa kanta matsala ba ta yi aure ba. Ko tsautsayi ne, ko ita ta yi ganganci ta yi wasa da damarta. Abin ya wuce ta, yana ɗaya daga azabar da Allah zai wa 'yan wutar alƙiyama. Anty Lami ƙure. A gaya musu to yanzu ya za ku yi? Ku koma da baya ku je mana ku musulunta sai ku da lahira a musulmai, saboda ba zai yiwu, sai ya ƙuntata zuciyarsu. To ita ma yanzu ta yi kuskure. Ta yi da ta sanin kuskura. Kuskuren yana ta sa ta a masifa da bala'i. Wanda da bai isa in ya gaishe ta ta amsa ba, yanzu ya zo ya ce yana son ta. Ta haƙura ta ce yana son na, tana son sa kuma ya gudu. A cikin 10 5 sun zo mata da maganar banza. Tana cikin wannan dalama kuma kullum in ka kalle ta kana tuno mata da wancan, ai ke kika cuce, ke wai sai yaushe za ki aure ne, ke ina duk ƙannenki sun aure, bata san sun auren ba. Sai ka kuma tunguna mata magana. Addinin mu da ya ce ka faɗi alheri ko ka shiru, shi yasa sai muka sa su a cikin zawarawan don mu tattauna matsalar su, mu fito da al'umma hoton su. Me yake kai su su zama haka, kuma in sun zama haka me ya kamata a yi musu, kuma me za a yi in ana so kar su kai haka a gurin taimaka musu. Na huɗun da aka ƙara mana sai aka ci wannan mu'allaka ɗin da muka faɗa. Ita da mijin amma yana nan ya babu.
Ba lallai ka akwai ya babu.
Eh, ya babu. Ba zan faɗa ba dai duk da ta mutu da sai in ce kakan wajen uba. Wai ta fi babu.
Haka dai suke cewa.
Eh.
Allah sarki.
Eh, to ai su ma haka suke cewa kaka wajen uba.
Kakar wajen uba.
Yawanci ai ɗan namiji in aka tsani matar sai a ce ita da 'ya'yanta sai a tsane su duka. To yanzu sai muka ce yau za mu tashi a na biyu. Shine za mu tashi a kan bazawarar da mijinta ya mutu.
Da mijinta ya mutu.
To kafin mu faɗa waccan bazawara ta farko, mun faro daga wace ce bazawara. Mun ma faɗi wata laƙani muka ce wacce take so ta zama bazawara ga abubuwan da ya kamata ta yi. Amma fa ba koyawa ba ne, wai don a kiyaye ne. Yauwa. Sannan sai muka ce idan kuma ta zama bazawarar ga halin da za ta shiga na farko, ina makomar inda za ta zauna, ina makomar 'ya'yanta, zaman za ta bar wa kishiya ko za su tafi agola ko za ta tafi gidansu da su ana rankwashin kansu ana zagin babansu saboda haushin ubansu. Shege ya yi halin ubansa, a gabanta ana sheganta su. Da gidan da za ta koma da gidan da za ta kai 'ya'yan, za ta fara tunani ko can zan koma ƙauye ko dan zan tafi Kaduna gurin yayata. Za ta zama 'yar wanke-wanke da jego duk wanda ya haihu. Shikenan 'ya'ya da suke ce mata anti za a daina. Babanta zai daina son hira ta haɗo da sunanta a waje. Baya so a ce mata ina wance.
Da kuma shi yake kawo hirarta don ya ce, eh ai ku ɗazu ma 'ya'yanta suka zo sun koma, yanzu ku tana gida baya so. Na ce Hausawa sun ɗauki bazawara kamar wani gyambo ne a kan hanci.
Wata masifa.
Eh, wai wani uba ya haɗa ni da 'yar, wai lallai a kai ta ma, wai aljanu ne suka hana ta aure. Gaba ɗaya kuma auren fa mijin ne ya mutu ma. Amma in ya tuno to ya sai ransa ya ɓaci tsakani da Allah. Tana wannan yanayin kana kuma cunkusa mata, wa ya gaya maka sai ta yi aure? Wa ya gaya maka laifin wani yana shafi wani? Wa ya gaya maka masifar da za ka sa ta zai batta ta zaɓi mijin ko ta zauna da wani daidai? To wannan sai muka zo bayan mun faɗi wannan, muka faɗi yadda auren zai taɓa tarbiyyar 'ya'yanta, sun zama separated family. 'Ya'yanta ba za su taɓa samun cikakkiyar tarbiyya ba illa nadira. Allah da ya ce kama rabbayani sagira, kamar yadda su biyu iyayena suka raina, ashe raine na iyaye ne guda biyu. Saboda haka rashin ɗaya yana illatawa. Mun faɗa maraya ko an mutu an ban masa kuɗi daga nan zuwa Cana, Allah ya ce a tausaya masa, a shafa kansa, a yi masa addu'a, saboda rashin uban rushewar katanga ce a wajensa. Da iya kuɗi ne ake buƙata a gurin uba, da in ya mutu ya bar kuɗi ba za a ce wa 'ya'yansa maraya ba. To amma ba iya kuɗi ba ne. To haka muka faɗi yadda zai tasiri. To wani gaba da muke so mai amfani da ita da ban fito da ita na illa ba, illar da za ta yi ita kuma matar a cikin al'umma. Ita muka yi ta karewa, muna ta faɗan me ya kamata a mata, ga yanayin da za ta shiga. To mafi yawan lokaci yanzu daga tambayoyi da muke samu a na ran juma'an mu da ma kafafenmu na yaɗa na sadarwa da wasu suke bin mu akan yadda bazawara ɗaya ta zo ta hargitsa unguwa ake mafi yawan lokaci. In ba a yi sa'a ba an sami mai kamun kai, wannan zamanta a wacce ta taɓa zaman aure kuma ta zo ta zauna a cikin unguwanni da maza. Tunda yanzu wacce ta tambaye mu jiya ma sai da wata ta kuma muka kuma magana shekaran jiya in ce wai bazawarar da auren ya mutu sai ta zo ta buɗe ɗan wani guri tana sai da wani abu, kamar dai kan mu kama suna tunda kusa ne, kamar yanzu a nan a ce awara ce, amma sai aka ɗan yi tebur aka sa gilas aka ɗan yi wani abu.
Kaɗan dai kayantar da shi.
Yauwa, ba za ka ganta tana soya ba, kuma soya amma an ɗan sa wani gas an haɗa. To su kuma shi kenan sai ya zama junction ɗin maza.
Ba wuta da
Daga nan gurin kuma sai kowace in ta ɗau wayarta sai ta ga bayan awara ana tattauna wani abun a wayan mijinta da wannan bazawara. Shikenan in ma sun ɗan yi faɗa ita da sakarcinta ita kuwa, wai in sun faɗa da mijin yanzu baya damuwa ko ta yi abinci ko ba ta yi ba.
Yayi, to zai ci awara.
Wace awara? Ta ga chatin zai tura mai awara, mai awara za ta siyo ɗan wani tale ɗin yara da ma kaza da za a mata ɗan special packet, kuma ga awarar da kwai a kai.
To, me zai ci? Eh, ta zo ta yi masa. To.
Sai suke cewa sun samu kishiyar waje. Wata kuma ta ce mu'amalar da ita ɗin ma ta wuce ma na shari'a. To yana ɗaya daga cikin illolin da mu sani maza da na gaya mana mu ji tsoron Allah. Lokacin da wata ta saba da wani abu, rashin haƙurinka da rashin gogewarka, ka zo ka yi faɗa da abin kiwonka, ka je ka sake ta, to za ka sakar wa al'umma wata matsala. Lokacin da muka faɗi iyaye yadda wasu suke ba 'ya'yan nasu la'ubali don sun yi aure ba ruwana, ke kika ba mu labarin wanda gida ma ya ce sai dai ba za ta zauna ma a gida ba, Sai dai ta biya haya.
Sai dai haya.
To lokacin da suka yi masa la'ubali ɗin nan, in suka bazama, to shine za su haifar wa da al'umma wannan masifofin da muke ciki. Sai zama alaƙa tana ƙulluwa tsakanin ke da kika kori mata, kina da kishiya kika kore ta ta fita, to za ta zama kishiyar waje, za ta zama wa al'umma. Sannan in tana da 'ya'ya, yadda muka faɗa, duk abin da za ta yi zai tasirantu akan 'ya'yanta, sannan zai jawo wannan al'ummar ƙasƙanci. Yanzu har 'yan cikinmu, kin san mu mun gwanance mai kirari mu daɓa a kan wuƙa, 'yan cikinmu ne suke tono. Ɗazu jiya ne ko yaushe na ji wani yana program adadin zaurawan da ya faɗa, na ce to ai kamar matan kanan ma ba su kai haka ba. Wai ai ya Eh, to sai ya zama ita kanta al'ummar ba zaurawan ba sa barin al'ummar ta zauna lafiya.
Ya ƙirgo su da yawa.
Kuma duk mace mai ɗan kishi da wane ne, wallahi tallahi da ta gama zaura suna gaisa da mijinta, gaisa mutunci lafiya, sai faɗa kwajiya.
Eh mana, sai a sa wa Malam Abdulkadir kuka.
To ba za a yi zumunci ba?
Mijina yana zance da bazawara.
Wallahi haka suke faɗa. To yana ɗaya daga cikin wannan kwantsamosin da ake. Saboda haka dole ne a matsayinki na bazawara ki sani Ba gudan lasisi ne nake abin da ke so ba. Kuma ki sani bayan aurenki, bayan zawarci, kina da wata rayuwa. Ko ki aure ko kake aure, kina da wata rayuwa. Idan kina da 'ya'ya, ki sani ba daɗe ba jime wannan abin sai ya yi tasiri, sai an jefi 'ya'yanki da shi, sai ya taɓa rayuwarsu. Nawa ne in aka yi rashin sa'a aka auri wanda ba ɗan mutunci ba, da wa'annan abubuwan kalaman yake nuna fushinsa akan matar. Zai gaya mata uwar taki kaza kaza. Akwai wanda ya taɓa faɗan maganar da ban san shi ba, amma sai da na bi diddigi na je na same shi. Kin san ina da wani faɗan gwaggo a ƙofa, na gaya man, na ce baka kyauta ba, baka yi daidai ba, baka yi hankali ba. Kuma na ce kakka yadda ko ka yadda ya rage maka, in dai maganar da aka faɗa ka faɗa baka yi hankali ba. Yana gaya wa matarsa wai shi fada ya taɓa raka ma abokinsa gun babarta.
A'a, to ba zance aka je ba?
Na ce masa to idan haka ne, idan haka ya tabbata kai ka faɗa, to ka zama mara hankali.
Gaskiya.
Na ce bature da ba shi da kalca, sunan wannan uwar sunanta Maza Illo.
Maza Illo.
Mara kalca. Balantana mu da addini ya koya mana. Na ce ka yi kuskure, ka mutunta mahaifiyar matarka, ba don matar ba, ba don mahaifiyar ba, don 'ya'yanka. Ai jin ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tarihinsa yana cika in ba a faɗo ba janibin mahaifiyarsa ba. Akwai kamar in ka ɗau Annabi Isa ma, me tarihinsa? Shi mahaifiyarsa ce tarihinsa. Kar ka taɓa ɗauka an ce da uba ake ado, wai ka ɗauka kai kaɗai ka isa ya ado da kai. Ai da uwa da uba a gurin yi wa yaro sutura abu ɗaya ne. So da haka sanda ka saki matarka, ka tozarta ta, ka wulaƙanta ta, ‘ya'yanta ma by extension su ka wulaƙanta, su ka hana mutunci, musamman a ce mace ce. Yanzu duk wanda ya zo yana neman aure kuma menene magana ta haɗawa ake fara cewa mu je mu gaida babarta.
Sosai.
To tana da uwar amma tana ɓoye ta. A zo ka kore ta, ka kashe mata aure, ta zama ana ganin ta mai zaman kanta. Yake na ‘ya'yan ana ce mata ina babar ta ku, ai wallahi bata nan, ai ta je Kaduna. Ai tana kullum a haka, batta ƙyanƙyami take a magana babarta. Kuma laifinka ne tun farko. Kai kuma ka zo ka auri 'yar a haka kuma kana aibata uwar da wancan abin da ba laifinta ba ne, in kuma laifinta ne ya tsaya a can mana. Wa ya ce mutuwa aure masifa ne da ya kamata a yi ta jifan mace da ita ana ganin ta a wani abu? So da haka lallai mu sani su ma kuma yadda muka faɗa zawarawa ba gudan lafifi ba ne. Idan duk duniya ta kwaye maka baya, ta ƙi maka abin da ya kamata, kamar an koya maka yadda Plato ne ko Aristotle yake faɗa, yake cewa sanda wanda ya kamata ya riƙe ka ka tashi ya tunkuɗe ka, to yana koya maka kai rayuwa ne a kan kanka. Kada mu ɗauka wai duk wannan ƙa'idodi da muka faɗa na shari'a da na hankali ya kamata a yi bazawara da auren ta ya mutu, in ba a yi miki ba ke kuma sai ki bazama. Ki gaya musu za ki iya rayuwa, ki kiyaye mutuncinki ko da su ko ba su, kuma Allah zai miki. Allah subhanahu wata'ala ya yabi Nana Maryamu, ya ce da ta kiyaye kanta, ta kiyaye mutuncinta, sai Allah ya zaɓe ta ta zama babar annabi. To da haka ke ma idan kin kiyaye kanki ba kiyama ce za ta tashi ba. Wasu malaman suna cewa tun da aka yi halitta kowace mace in ta tashi mazan da za su aure ta suna ɗaga hannu na ƙaddara. Wata ta je duk gidajen. Na taɓa baki labarin wata ta tsani ɗanta na cikinta. Ɗanta ne, amma tana zaman zaman lafiyarta a gidan aurenta. Ta haifi 'ya'ya ko uku ne, tana zaman zaman lafiyarta a kan wani abu na dalili na banza aure ya zo ya mutu. Sai da ta je ta yi aure ta haifi wannan a wani gidan, shi kaɗai ta haifa, auren ya kuma mutuwa, ta dawo nan gidan ta ci gaba da haihuwa. Shi ne in aka zo ana kasa gane shi ba ɗan gidan ba ne. In ta tashi da ke tana barkwanci sai ta rankwashe shi, shi ya jawo aurenta ya mutu, wai ta fita. Jininsa ne ja. To akwai wata auren jini ne yake ja. Wanda aka kada dan kin fita ki ɗauka wai lasisi Allah ya baki wai na kuɓata da Allah. Ba aure ba alaƙa da Allah. Mun faɗa kada ki wani ƙarya ki ta yawo da carbi ke ga ta Allah. Ki tafi sok. Ki kiyaye mutuncinki, ki kwatanta alaƙarki da Allah. In Allah ya kawo miki wani za ki ga ya fi miki alheri. In ya rubuta miki zama a haka shi kuma zai zama alheri a gare ki. Nana Maryamu haka aka kaddara mata nata zama. Da yawa daga cikin mata maɗaukaka sun zauna a irin wannan. So kar ki wani da kawai dai ki wa'innan abubuwa. Kada ki ga an wofantar da ke ki wofantar da Sai ta biyu, Hajiya Lami, wacce mijinta ya mutu. Wallahi wataran idan wato aka zo za a tattauna akan matar da mijinta ya mutu. Shi yasa ne addu'a wancan satin kan na mutu da wuri.
Saboda ka a auri matanka?
In a kai, nan wa yake ta su?
Wa yake ta su?
A wa yake ta su?
To za ka gane kuran.
Siyanka kawai. Muhimmin kawai ni abin damuwa ta yadda al'umman mu suka ɗauki gidan marayu. Wacce mijinta ya mutu. Wata da muna hira da ita. Kan fa in shiga shirin ne wannan. Kada a ɗauka a cikin shirin ne. Muna hira da ita ta ce wai yanzu wanda za su zauna ba ya taimake ta ba, kawai su tattauna a saurare ta, wani ya ji me damuwar ta bata da shi.
Wai.
Te amma da mijin ya mutu ya zama da kuɗin, ta ce wallahi yadda kika san ungulu ta ga najasa haka kowa ake dakawa gida.
Hai.
Dangin miji sun zara kibiyar tsana ta ko'ina kai mata suka ake. Ta zo ita da 'ya'ya ta mallaki dukiyar miji. Ke kya ce? Ke kya ce?
Daga wani guri ta zo ma da 'ya'yan.
Ɗaya. Sannan na biyu, ke kya ce ba a cikin Suratul Baqara da Nisa'i aka faɗa a bata ba? Ke kya ce ba saukakken wahayi ba ne? Ke kya ce wa'annan 'ya'yan yadda kika faɗa daga wani gun ta zo su ba 'ya'yansa ba ne? Ba wai su ɗauke ta a matsayin 'yar aiki yanzu mai kula da 'ya'yansa. Kin san mafi yawan wani mentality da muke shi. Wai miji yana mutuwa ko to 'ya'yansa ma sun mutu. Alaƙar da take tsakaninsa da danginsa ta mutu. Saboda yanzu wai 'ya'yansa sun zama 'ya'yan wance. Ba mai kula da haularsa. Kuma wallahi bana goyon bayan wani abu dai, amma dai zancen gaskiya matsalar ta fi ga dangin miji. Su ne in ba nadiran ba da suke kallon Allah da miji ya mutu, musamman yana da ɗan abin hannu. Za a ɗauko karan tsana a ɗora mata. Ta zo ta mallake komai ita da 'ya'yanta. 'Ya'yan nan har gobe sunan mijin suke sunan babansu suke amfani. Ita mace fa wataran in ka ɗauka za ka ga kamar wata 'yar ƙwadago ce, Anty Lami. Namiji ya ɗauko ki kin zo kin haifa ma 'ya'ya, za su yi ta amfani da sunansa kamar bai mutu ba. Za su dinga yi masa addu'a har bayan mutuwarsa. Ke ɗan abin da za su yi miki shigen nasa, za ki ga menene ya taka kara ya karya. Shi ya sa wani lokacin wallahi Anty Lami ba na sha'awar ma doguwar tattauna akan matar da mijinta ya mutu. Sannan idan ta zo, kai jama'a, su ma 'ya'yan sai su zama kamar wani gyambo. Wai kowa in ya zo auren to ka 'ya'yan nan.
In ba abin hannu.
Eh, a inda abin hannu ma ke yi da gida.
Inda abin hannu ai ba komai 'ya'yanki ne.
Ya zo ko boys quarter zan dinga zuwa, ai 'ya'yan nan ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo zai auri wata daga cikin matansa zaura, sai take gaya masa abubuwa guda biyu, take cewa tana da kishi, abubuwa guda uku. Ta ce da shekaru kuma tana da kishi, tana da 'ya'ya. Wallahi maganar da ma'aiki ya faɗa sai ce ai 'ya'yanki 'ya'yanmu ne, marayu kenan. Amma duk wanda ya ga yanzu ya aura, ke ce mai ɗan mu'amalar haɗa aure. Dukkanta in ya ganta da komai, in aka ce tana 'ya'ya uku suna gunta.
Sai ya koma ya laƙwas.
Za su koma, za ki iya mai da su gun babansu, ni ba zan riƙe kowa ɗa. A ai babansu ya rasu wallahi. To zan yi istihara, to zan du. Shikenan in yayi gaba ya tafi. Wallahi gaba ya tafi kenan. Wallahi wata bazo, wata matar da wannan ɗin ya mutu Anty Lami, wallahi omo da za su yi wanki sai ya gagare su. Ai kina raba 'ya'yan marayu. Wani ya ma shuka alherin. Kai ya Allah ya Rahman, Allah ka gyara mana. Yaushe za a zauna lafiya?
Idan.
Idan mutane sun san meye maraya, wallahi azimu Anty Lami ba za mu tsinci kanmu a inda muke ba. Babu ruwanmu da wannan, bari mu koma kan batunmu. To ita mace da mijinta ya mutu, ita ma tana cikin sau na biyu na zawarawa da muka faɗa. To ita ma kuma za a iya raba ta kashi biyu. Akwai mai farcen susa, akwai mara farcen susa. Ba farce na 'yan yatsu nake nufi ba.
A to ai duk wanda ka faɗa dai mai hankali zai gane. Sai dai 'yan yara in suna saurare.
Yawwa! Akwai wacce wani abokin aikinmu shi ma yake faɗa wai aure yake son ƙara, wai ya fi son bazawara amma manta na jikinta. Eh, mai farcen susa ba.
Eh, eh mana.
Manta na jikinta wanda za ta da akwai?
Ya zo na bashi.
Amma baki gayan ba kin rufan.
Akwai ina. To.
To baka zan kai?
A'a.
To ai kai ka rufe.
Abu wallahi ba rufe ba, kake kashe mun kasuwa, ni ba na son wannan.
Ka rufe ƙofa. Shi dai ɗaya ce ya zo in bashi ta biyu.
Ni dai in dai da mai manta na jikinta ɗin na Anty Lami, da Allah a duba mun. To sai to kin ga wannan mai farcen susa da kuma wacce ba farcen susa ba fus. Daman fama ake ko a gidan haya sai miji ya mutu. Da wacce mai farcen susa to yanayin da suke shiga ya bambanta. Shi ya saka su ɗin za mu ɗauka kowanne sai mu tattauna mu ga wane yanayi suke shiga, ya ake musu, a mu ɗan ɗauko hoto a cikin al'ummarmu kuma ya ya kamata a yi musu. Bari mu fara da mara farcen susa. To mara farcen susa, in ji wani wai jikan malam yana wa'azi ya ce shi ka san talaka wai ko mutuwa ya sai ka ji mutum yana wallahi ya zai mutu da rana, ana ranan nan ni ba zan je ba. To kin ji wai ya zai mutu da rana, ka je ce ɗan iska ya kace shi ya kashe kansa. To yawanci waɗanda suke da wannan suke cikin halin ha'ula'i, akwai matar da aka ce yaran da ke gogaggiya ce a rayuwa ya sha jiya mutumin, wallahi da ya mutu sai ta ƙi faɗa, ta ɗebi wasu daga cikin kayanta ta ƙulle, ta aiki yaranta suka je suka siyar, aka samu kuɗin likkafani sannan ta sanar da mutuwar. Kuma ile abin da aka yi kenan, ana zuwa kowa fara tambaya aka bujuju bujuju su ne ga maƙota ga wane ne, amma daga wanda ya shigo da rigar bacci sai wanda ya zo da riga daban-daban, ba wanda ya zo da niyyar zai kashe naira ɗaya. Kowa in ya zo tunani yake to an haɗa ne wa zai karɓo likkafanin, kowa babu wanda sai an jefa wajen kabari wata ran ake tunanin wai ina tukunya. Wallahi sai dai wani ya hau mashin in ba a yi sa'a makabartar da akwai ba. Kuma da an dawo inda suka zo suka zauna sa rai suke su ga wuta an kunna wuta. Ɗaya daga cikin sahabbai aka yi musu mutuwa sai ma'aiki ce ku yi girki ku aika gidan wani, wani shu'uni zai riƙe su ba za su iya yin girki ba. To amma mu yanzu sai dai mu girka cikin mu mu tafi gidan makoki don mu je mu ci abinci.
A tafi da shi ba Kai abin tausayi wallahi abin tausayi.
Wallahi ɗan abin nan da idan mace ba ɗaya, kin san kuma ga mace ba ta iya tuƙi ba in babu tsayayye. Saboda namiji kamar miro ne a gurin mace, yana ba ta alignment. To yanzu mutuwan nan in ba za a samu wani tsayayye ma da zai tsaya mata to ya ake ciki yanzu me ya mutu ya kin gane irin ya ɗau gabaran tafi da zaman makokin ma. To wallahi ana ciki garin kar ta fita kunya, ɗan ragowar kwano ukun da ya rage musu sai ta ɗauka a dafe.
Kenan. In aka watse shi kenan.
Shikenan sai a zo a yi haihuwar guzuma. Sai a zo a yi haihuwar guzuma. Duk al'adunmu malamai da sunan kawo sabon ilimi, duk al'adun namu masu kirkin an zo an rushe su.
Allah uwa kwance
Da kowacce in za ta zo da sadaka da waye, kowacce ce da abin da za yi.
sosai da
Yanzu an zo an ce kaza kaza da an hargitsa. To yana ɗaya daga cikin inda za ta yi. Ita mijin yana mutuwa tana kukan ya mutu, eh gaskiya ne tana kukan ya mutu, kuma tana kukan me za su ci da daddare. Tabbas kuka take mijinta ya mutu saboda tana son shi. Ko ma dai bata son sa, kin ji ke kike gaya mun ne ko wane ne wai da mataccen miji gara lalataccen miji ko mene gara ko me, wai ana faɗa da miji ne sai ta gama tsine masa kuma sai aka ce ya hatsari sai ta sa kuka. Shi ne ake ce aka ta ce kai ai baki san illan mataccen miji ba ne, wallahi gara mai faɗan miji ku zauna ku ta buga. To yana mutuwa tana kuka na zahiri tana kukan zuci.
Lalle
Daga nan gurin ƙiyamarta ta tashi ta duniya, daga nan gurin za ta fara.
sosai.
Mu ma a nan gurin tamu za ta tashi ta wannan shirin, amma in mun zo gaba in Allah ya yarda a kansa za mu tashi.
In Allah ya yarda.
Daga mutuwar za ta fara gani ina aka dosa. Haka kafin ma mu zo kan Malam Rabi'u Usman Baba, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wai sun ga canjin rayuwa lokacin mutuwar baba.
Lokacin mutuwar baba ba.
Da yana faɗa. To ita ma daga nan gurin za a fara gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ya duba mana zuriyar mu da ranmu da bayan ranmu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi ina mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.